رسول الله، وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقدابي فريد داري على الإدلاقي هاتم الهتميني أبو إسحاق الحاج إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفاري وملازي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله، وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 250 daidai, muna fassaran ya ƙutatul haƙaƙi fi haƙiƙati sayyidina Rasulullah, wanda Shehu Tijjani ya karɓi imla'insa daga wajen manzo Allah ya ƙazatan lama nama. Haƙiƙatul Muhammadiyya, wancan karon in ce shekaran jiya mun tafi akan sirri da ruhi. Yanzu za mu shiga waje Allahumma mahabbatahu. Allah ka sanya soyayyar manzala lana quwwatan, son manzala ya zamo ƙarfi ne a gare mu, asta'inu biha la ta'zimi. Allah ka taimake mu da wannan ƙarfin saboda girmama annabi. Asta'inu biha, mu samu ƙarfi wanda Allah zai taimake mu ala ta'azimihi, dan ganin girman annabin. Dalabul musalli min Allah ta'ala hahuna, abin da mai salatin yake roƙo shine Shehu Tijani an ya habbahu mahabbatar Rasulullah muhabbatul khassati, yana son Allah ya bashi son manzala, so na keɓanta. So ɗin yana da hawa-hawa ne, to so na khasatu fa innaha, ita wannan soyayyar ba irin so ne karabiti ba, son kowanne inda aka manzala ne martaba ce azima. To akwai son so, uhibbuka hubbal hawa wa hubbun li'annaka ahlan lizaka, uhibbuka hubbaini, ko ina son ka mataki biyu, hubbul hawa da so naturally, wa hubbun li'annaka ahlan lizaka, da son da ya cancance ka. Ana ganewa, son biyu ne, hawa hawa ne. Akwai kamar misali, mutum ya tambaye ka, kana son matarka, kana son ɗanka, kana son kuɗi misali, sai ce to ai wannan natural so ne.
Natural ne so ɗin, amma son so shi kuma istidadinsa kake. An gane? Ba za ka ce to baba yanzu kana so na? Ya ce na so. To in kana so na kuma ya son annabi yake? Ce a wannan ai jibiliya ne, an halitta ba a cire wannan so ɗin, ba a cire wannan so ɗin. Amma akwai son da ake istidadinsa kuma, wanda ka tsere sa'a a cikin soyayya. Fa innaha iza waqa'at fi qalbi abdin, wannan so ɗin inda ta sauka a cikin zuciyar mutum, sarafi ta'zimun nabi, za ta yi naso, za ta yi naso fihi ta'zimun nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta zamo tana girmama annabi, wa ta'zimu janibi, kuma za ta dinga girmama janibin manzo Allah. Fasarat bidayat ta'zimi, daga nan za ta zamo bidaya farko ne na ta'azimi min al-abdi lin nabi, farkon bidayan ta'azimin girmama annabi min al-abdi, daga wajen bawa lin nabi sallallahu alaihi wasallama zuwa ga manzo Allah, hiya mahabbatuhu lahu, shine a ce kana son annabi. Fayyal ta'azimihi lahu sallallahu fayyal ta'azimihi sallallahu alaihi wasallama, bidayan farko kalbi sadi kamar shimfiɗa ne. Na biyu ɗin akan shimfiɗa yake zaune. Lihaza talaba al-muslimin Allah ta'ala, saboda haka mai neman son annabi ya zamo watan asta'inu biha, Allah ka ba mu ƙarfin son annabi. Allah ka ba mu ƙarfi cikin son annabi, saboda mun ba wa manzon Allah haƙƙin da ya cancanta a kan sonsa. Ƙaulu Shaujiya ne sake cewa, Allahumma ya Allah, wajal ta'azimahu, ka sanya girmama annabi fi qulubina, a cikin zuciyarmu, hayatan, ta zamo rayuwa ce. A ƙumu biha, mu tsaya da wannan rayuwar, wa asta'inu biha, mu nema taimako da wannan rayuwar ala zikiri, wajen ambatan annabi, wa zikir rabbihi, da ambatan ubangijinsa. Ya zamo rayuwa ce wadda za ka rayu ko kana bacci za ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ko kana bacci ruhinka sai ya yi aikin, ba sai kana fili ba, saboda idan mai ambaton Allah ya yawaita ambaton Allah, in ya yawaita ambaton Allah, Allah ya karfafe shi da ruhaniya ta wannan, to da'iman da ka samu ko yana bacci to Allah yake kira. Ko yana cikin me da ka same shi, to ya riga an sama rigan riguguna na imani ya shige shi, ya yi saryani a jikinsa kenan. Ɗalabar musulmin Allah ta'ala, Ubangiji mai salati ya nema an ya kuna ta'azimahu, girmamawansa ta kasance lin nabi, ga annabi, sababan, ya zamo sababi ne fi hayati qalbihi, ya zamo cikin rayuwar zuciyarsa, bi hululi zikrillahi ta'ala wa zikr rasulillahi, ya zamo da'iman halla fihi zikrullahi zikr rasulillahi, kowane hali zai dinga ambatan Allah fi qalbihi. Wannan ambatan Allah na zuciya ya sha bamban da ambatan Allah na harshe. Shi bidaya shine ake ambatan Allah da harshe. Idan ka tafi To za ka ambaci Allah kuma da zuciya da harshe ne. Saboda haka kowane lokaci kawai za ka ga kana tafiya. Shi yasa wani zai bayyana ambatansa a fili, wani kuma baya bayyanawa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wali man iza zikira, man iza ru'iya zikrallah, wanda in ka kalle shi kawai zaka ambaci Allah. Daga ka kalle shi, shi zai sa ka ambaci Allah, saboda aikinsa ya zama na Allah. Eh, daga ka kalle shi kawai sai ka tuna da Allah. Kana kallonsa ga shehunan mu ya alama, duk wanda ka gan shi za ka gan shi a tsaye yake, a tsaye yake, saboda ya ƙoshi cikin ambatan Allah, ya kira Allah, ya kira Allah, ya kira Allah har an yi musahaba. Ka zamo shi ya zamo kai, ina nufin ka zamo shi ya zamo kai cikin ahadi. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim, inna awliya Allahi Allahu waliyul ladzina amanu. Ka gani an yi musahaba. To a wannan babin yake cewa bi hululi zikrillahi wa zikri rasulillahi fi qalbi, a zuciyarsa. Wa hadha zikrul ladzi dalabahu, wannan zikirin allazi dalabahu bi ta'zimi, wanda Ubangiji ya nemi ya wanda mai salatin ya nema a wajen girmama annabi, laysa huwa zikrul lisani al-ma'hudu, ba faɗan zikirin harshe fi haƙƙil ammati ba, na ammawa ake magana ba. Wannan ana magana ne zikirul khasati, ba zikirul ammati ba. Wa inna ma huwa zikirul haqiqi, shi wannan shine zikiri na haƙiƙa, allazi huwa gayatul quswa min zikiri, shine isa matuƙa na ambatan Allah, gayatul quswa min zikiri. Huwa shi bawa idza akhadha al-abdu fihi, idan bawa ya karɓi wannan zikirin, akhadha an jami'i da'irati hissi. Idza akhadha al-abdu fihi, idan bawa ya riki wannan zikirin, akhadha an jami'i da'irati hissi wa wahmi, gaba dai zai fita cikin hayyacinsa, saboda ba lokacin da ba a cikin zikirin yake ba. Shi kuma shine a nan ne zaka ji Allah yake cewa man zakarin fi kaza kutiba mina zakirina, za a rubuta shi daga cikin zakirai a kowane lokaci, yana daga cikin zakirai. Kutiba mina zakirina. Falaysa fi shu'urihi, ba wani jinsa, wa wahmihi ko tunaninsa, wa khayalihi ko hayal illallah ta'ala, zaka ga ba wani abin da yake ji ko ke tunani ko ke wahamu sai Allah, fi halati zikiri, a cikin halin zikirinsa, saboda ya riga ya shiga wancan hanyar. Sai an fita daga zikirin lisani ake shiga can. To fita daga zikirin lisani a komo nan, to a nan ne ake samun damuwa, saboda mutumin da bai san yadda ake yake zuwa ba, amma ga hanyar yadda take tafiya. In kuma ka je ka fita, to a lokacin za ka gane. Mu ce duk mutumin da zai tafi sama jannati sai a training, sai a training. A maganan training ɗin nan, to akwai maganan ƙarfin ruhi a ciki dole, domin ba kowane abinci ne da ka ga dama za ka ci ba, baya yiwuwa, saboda ka zamo rauhani. Duk turawan nan da suke tafiya sai an yi musu training da suka fita daga zubinsu na mutuntaka, ka koma wani abu tukuna abin ya yiwu.
To in ka ce a'a kai haka za ka ji, to yadda za a waina ka yi training ɗinka, yadda a juya ka sama da ƙasa, yadda za a ma training na wajen training ɗinsu, duk kayan cikinka sai ya zagonyewa, saboda ba irin wancan abincin ne yake nan ba. Sai ka zamo wani nau'i kamar na aljani, mala'ika, ruhani, dole ne. To idan an zo ana shiga cikin irin wannan hanya, in baka yarda ba, to ka tsaya ne a kujeranka. Sai ka dawo wajen malaman abin, sai su kai ka kujeran da yake ga yadda ake yin abin. In ka ce ba za ka iya ba, sai a ce ka tsaya a gurin da kake. Amma in ka ce za ka shiga, to za a iya shigar da kai, amma da sharaɗi. Haka abubuwan suke, haka abubuwan suke. Kuma baka zamo wani ba wani abu, amma dai ka fifici wanda bai ba. To haka wannan shine yadda abubuwan suke jawowa kenan. Falaysa fi shu'uri wa wahmi wa hali illa Allah ta'ala. Ba shi da wani tunani ga baki ɗaya sai Allah fi halata zikiri, a cikin lokacin ambatansa. Wa haza, wannan bidayatu zikri lil muqarrabina, ka gani, shine mafara ilimi zikirin al muqarrabina. Zikirin abdu ya kasu kashi biyu ne: akwai zikirin lisan, akwai zikirin kalbu. To zikirin kalbu shi yake tura ka ka samu zikirin muqarrabina. Kaga hawa uku kenan. To wa nihayatuhu, nihayarsa, an yastahalikal abdu fi ainil jami, shine mutum ya ƙare. Eh, shine zikirul muqarrabina. Ka ƙare, baka gani, baka ji, baka gani, baka ganin gabanka, baka ganin bayanka, baka ganin sama, baka ganin ƙasa, gabaki ɗaya ka shiga cikin mahallul qurbu kenan. Qurb lillahi fa wayu garika fi bahri tauhidi, sai shiga kogin tauhidi. In ya nitso a cikin kogin tauhidin, walaysa fi jami'i awalimi hissan, a cikin nan kuma alam ɗinsa gabaki ɗaya ba motsi, wa idrakan ba gane a ina kake, wa zauƙan ba zauƙi, wa fahimin ba ka gane me kake, wa iyanan ba ka ganin wani, wa khayalan babu khayali, wa unsan ba ɗebe kewa, wa masakinatan babu mazauni, wa mulahazatan babu walƙiya ma babu na gani, wa mahabbatan babu soyayya, wata awilan ka ƙare, ka ƙare gabaki ɗaya. To wannan duk abubuwan da ake ƙarar da kai min alamul hissi, kaman ka ce ka ga Allah a bacci. Ana ganewa? Kaman ka ce ka ga Allah a bacci. Idan ka ga Allah a bacci ba za ka iya ganin shi ba? Me yasa ka gan shi? Saboda ka kare, ka fita daga hissinka da idrakinka da unsinka da ɗabi'kewanka da komai da komai. Haka ne, mutumin da ya suma, kana faɗake ne? Saboda haka wani ai walayar manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa ha rasulullah man yuridu an yara falyanzur ila Ababakar. Kaman akwai ƙare wanda sai na Abubakar yi, Wanda gabaki ɗaya baya ganin komai. Akwai wani hadisi mai zubin wannan. Ba za ku ga Ubangijinku ba hatta ta mutu. Ba za ku ga Ubangijinku ba hatta ta mutu. To mutuwar wace? Wallan tarawna rabbakum hatta ta mutu, kamar hadisin kamar haka. Ba za ku ga Ubangijinku ba sai kun mutu. To mutuwan ai karewa ne.
Ne arewa.
Eh. To gashi nan abin yanda yake dai gashi nan. Wa itimadan, babu itimadi illa lillahi ta'ala. Sai wajen Allah zaka kare. Fil mahwi gairi wal gairiyati, ba duniya ba lahira. Mahwi shafe duniya da lahira. Walaysa yura al-quddusu illa bi ainihi, ba za a ga Ubangiji ba sai da idon Ubangiji. Hmm? Wa fi hazal maidan, a wannan fagen ne yan mahiƙu zakiru wa zikiru. Mai ambaton Allah za a shafe shi, zikirin za a shafe shi. Wa yasiru fi halatin, a wannan halin ne an launa daƙa, da mutum zai yi magana laƙala, da zai ce anallahu, ni ne Allah. Kun fahimta? Da zai yi magana laƙala anallahu, da zai ce ni ne Allah, la ila ana wahadi, babu wani sai ni. A wannan kujeran babu hissi, babu ma'anan, babu wahaman, babu khayalan, babu duk wani, babu idrakan, babu komi, babu. To daga nan listihlakihi fi bahar tauhidi, saboda ya nitse a cikin kogin tauhidi ya ƙare. Wahazi wannan martabatin fil maratib ukhra a ukhra akhir zikri, wannan shine iya ambatan Allah. Wannan shine izala suke cewa zagin Allah. A cikin Jawahir Lumani aka yi zagin Allah. Kai jahili ne kawai. Babu wani abin da karatun yake nuna maka, da ka fahimci menene to shine zaka gane yadda aka sa kai. Amma mutum ya ɗauko wani abu, wannan ana gaya maka tsantsan mujarradin tauhidi ne, ma'rifatullahi. Wannan shine duk wanda ka ji ya ce a cikin a wannan akwai zagin Allah, to wannan magana ne. Wannan magana ne. Wasahibuha, ma'abucin kalman, samitun jamidun la yazkuru la taharrak. Da ka same shi samiti ne, ya yi shiru, jamidun kuma daskararre, la yazkuru la taharrak, baya iya ambaton wani abu ko baya iya motsi, saboda ba shi ne ba. Kaga bi ma'ana Allahu an daga kulla shay'in, fitar da farcin daga jikinsa ne, haka ne, kamar yadda Allah ya fitar da furici a jikin bishiya, inani anallahu la ilaha illa ana fa'budni, ya ce ma ko amma jiki me kuma me ya faru? Innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimus salata li zikra. To wannan shine ainihin fana'in mutum a cikin Allah. Kaga bishiya ne na ɗaƙa bi hadal qawli. Akwai kafirci ciki, sai dai kafirci cikin rashin sani. Waila ya shiru bi qawli sallallahu alaihi wasallama, shine maganar manzo Allah, man Arafa Allah. Ku ƙara samun karatun.
Allah.
Na'am.
Allah ya sani yake.
Man Arafa Allah, ka gani? To in ka samu wanda zai ce kullu lisani, amma kalla lisanuhu, in ka ɗauke shi a kullu ne, kaga ba bambanci da kullu. Amma larabci ne a bace. Man Arafa la kalla lisanuhu, bai isa yi magana ba. In dai ka san Allah, to bakinka a kulle ke, sai dai Allah ya yi magana a jikinka da kai. Saboda haka duk wanda ka je wannan magana, in ya dawo hayyacinsa ko ya ce shi ne Allah, in ka tambaye shi, wallahi tallahi bai sai ya faɗa ba. Ba zai yiwu ba. Saboda in arafta laha kalla lisanika, bakin zai zamo jamidi ne, cak zai tsaya. Sai bayan in an yi maganan ka tambaye shi, na ji ka ce kaza, ya ce aina zai ta musu da shi. To shine wannan jahilai suke ɗaukan wannan kalman suke amfani da shi. In suka yi amfani da shi za ga an samu damuwa. An gane ko? Wafi ya ƙulu sha'iru, a nan ne mawaƙi ke cewa, ma in zakartuka illahum yal'anani sarawa sirri wa fikiri inda zikiraka. Ma in zakartuka, in na ambace ka, illahum, sai ka samu mutane yal'anuni, suna tsine mu. Sara ya ƙare wazkiri wa fikiri, ambatona da tunanina ya ƙare cikinka inda zikiraka, lokacin da zan ambace ka. Ni ba wani abin da na san na yi. Hatta kana raƙiban minka ya hatifu bi, har raƙibu yana muhatifi, iyaka wai haka wata iyaka, iyaka na hane ka, wai haka kaitanka wata skari da ambato iyaka na hane ka. Fajali shuhuduka fi luqyaka taskiratan, ka sanya shuhuduka shuhudinka fi luqyaka wajen gamuwa da kai taskiratan ya zamo tunani, wal haqqu tazkaruhu, abin da yake na ambatanka iyaka iyaka. Amatar alhaqa, amatar alhaqu, baka ga Ubangiji ba ne, qallahati shawahiduhu, shahidinsa duka baki da yana walƙawa, wa wasilu kull, abin da yake isa min ma'anahu, daga cikin ma'anansa, ma'anaka shine ma'ananka. Lan tuqaddama dhikri fi jami'i martabatahu, ka gabatar da zikiri a dukkan martabarsa, kana wasilatin ila usuli, ya zamo tsani ne zuwa ga saduwa ila hazil martabati, zuwa ga wannan martaban kafin ka zo. Faiza wasalaha, idan ka zo gurin, in qada zikiri min asali, ka yanke zikirin ta kowane asali. Wasara zakiran, zaka kasance zakiran ala kulli ahyani, wato ya zamo Allazina yazkuruna Allah fi kulli ahyanihi kenan. Istawa naumuhu wa yaqazatuhu, da baccinsa da filinsa ya zamo zikirinsa, shi ake kira gaba ke da baccin mutum. Da kana bacci ne ko kana faɗake ne, duk a cikin zikirin Allah kake, saboda kutibta mina zakirin Allah, an rubuta ka daga cikin masu ambaton Allah kenan. Akwai mahallin shahidin da zai sake maka a baya saboda a gane abin, watakila wanda Allah ya yi ya gane, amma gane wannan yana da wahala, riskansa ka gane yana da wahala. Amma a san akwai zikirin lisani, akwai zikirin kalbi, akwai zikirin qurbu litaqarrub lil insani ila Allah. Na'am. Wa hudurihi wa gaibatihi, da hudurinsa da ɓuyansa, wastawal amru indahu, da daidaituwan al'amari a wajensa, a kana ma la khalqi am kana wahdahu, yana tare da halitta ne ko shi kadai ne, haka yake. Wa sahibu hazal hal, ma'abocin wannan halin, lawaita ma fi makani, da za su haɗu a makani ma a jami'il khalqi, tare da dukkan halitta, wa akasarul lagada wa sahaba, da za su yi wata maganganu, lam ya'lam man hidabu shana, a cikin su ba wanda zai san maganan wani, saboda baka shi'uri da maganarsa balle. Wala yasma'u fi hidabihim, ba za ka ji cikin maganganunsu ba, illa hidabul haqqi, sai maganan Ubangiji subhanahu wataala, yuhadibuhu, Ubangiji yana masa magana. Wa fi haza qila, a nan ne kaji abin da suke cewa bi zikrillahi tazdadu zunubu wa tandamisul basairu wal qulubu. Bi zikrillahi tazdadu zunubu, yawan zikirin Allah da shi ake samun zunubi. In ka iya warware wancan maganar da nake magana, to ka iya warware wannan. Bi zikrillahi, kaga abin da za ce ala bi zikrillahi ta dama innal qulubu, kai abin da aka ce kenan. Haka abin yake nufi. Juya maganar da aka yi nan shine can bi zikrillahi tazdadu zunubu wa tandamisul basairu wal qulubu. Da yawan zikirin Allah ne tazdadu zunubu, da ka samu yawan zunubi. Wa tandamisul basairu wal qulubu, kuma basira ta tawaya, basira ka ta shafe, zuciyarka ta makance. Sai ya ce wa tarku zikiri afdalu kulli shay'in. Kar a ji ka kana zikiri, afdalu kulli shay'in, shefi komi. Wa shamsul zati laysa laha gurubu. Ranar Allah ba ta karewa, ba ta ganin ranar Allah ta faɗi, ta fito ta faɗi ba. Ma'ana ya zamo kana kallon Allah kenan, saboda haka ba abin da kake gani sai Allah. Duk lamarinka cikin Allah ne, ka kare a Allah. Shine shamsu zati laysa laha gurubu. To wannan in baka iya warware wannan ba, ya zaka iya fahimtar wancan? To dole duk abin da zaka gane sai ka gane da bi zikrillahi tazdadu zunubu wa tandamisul basairu wal qulubu wa tarku zikri afdalu kulli shay'in. Tarku zikri afdalu kulli shay'in wa shamsu zati laysa laha gurubu. Ranan Allah ba ta faɗuwa. Ranan Allah ba ta faɗuwa. To wani lokaci ne ba lokacin ambato na Allah ba? Kaga zikirinka na harshe zaka yi ka huta, zaka yi ka huta, za ka yi ka huta. Zikirin zuciya yana rubuta ka wata zikirinka ya zamo ka samu zikirin Allah wa kutitta mina zakirina, ka zamo daga cikin zakirai. To a nan kuma qurbu zikirul muqarrabu ne, ambatan Allah ne na muqarrabi ila Allah subhanahu wataala. To daga nan zaka iya ganewa wa hazihi, wannan nihayatul maratib zikiri shine ne nihaya na martaban zikiri. Waliza ja'alahu Allah ta'ala tabaraka wa ta'ala fi kitabil aziz, dan haka Ubangiji ya sanya huwa akhirul maratibi, shine ƙarshen zikirin Allah, shine ƙarshen matsayi da faɗinsa innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati. Can ya ce maka wa zakirina Allah kasiran wa zakirati, sai ce mi adallahu lahum maghfiratan wa ajran azima, shine kokolin matsayi. Saboda haka wannan mukolin in ka je to ba ce ka zo gurin kawai baka san musulmi mumini ƙaniti har ka kai mataki na taran. Wannan mataki na taran shine asalin sirrin, shine daga nan ne za ka yi wa fi fana'i fana fana'i wa fi fana'i wa jattu anta. Na faɗa sauraji ko sauraji da ganewa haka abin yake. Fatilka ayatun fiha rutiba subhanahu wata'ala, akwai aya wanda Ubangiji ya rubuta maratib ahlul iman, martaban ahlul iman. Fallati ba da lukhura, kaga musulmi an shiga shine matakin farko. Imani martaba ce wanda take gaba da wancan. Ƙaniti martaba ce wanda take gaba da wancan. Har ka zo kowane kujera da za kira. To in ka zo martaba fallati ba da lukhura hiya ala, wannan take gaba da wancan, wancan take gaba da wancan, wancan take gaba da wancan. Ko wa zikir zikiri fi akhiriha, ambatan ambato shine can wa zakirin la kasiran wa zakirati laysa martabatun fawqaha, babu wata martaba take sama da wannan. Waye martabatan lati zakarnaha, akan ta muka yi magana. Wa hadhihi martabatu, wannan martaba allati yashiru ilayha fi salati, wanda ake ishara akan ta cikin salati bi qauli asta'inu bihi ala zikrihi wa zikr rabbihi. Allah ka taimake ni da ambatan ambaci manzo Allah, ambaci kuma ubangijinsa. Sannan wannan shine baka martaban da yake na ƙarshe. Qaulu Allahumma waj'al salatina alaihi miftahan. Allah ka sanya salatin da zan yi wa manzo Allah ya zama mabudi ne. Mabudi ne. Dalabal muslimin Allah ta'ala an yakuna salatu alaihi sallallahu alaihi wasallama, wato mai salati ya roƙa Allah ka sanya wannan salatin ta zama miftahan, miftahan lima ugulika, makullin da yake mabudin da yake kullallen duk wani abu min abawabil guyubi, abubuwan da suke gaiba, wal ma'arifi, abubuwan da suke wanda suke buɗe ma'arifa, wal anwari, mabudin da yake buɗe hasake hasakai, wal asrari, mabudin da yake buɗe sirrori. Lama kana sallallahu alaihi wasallama, saboda manzo Allah huwal miftahu, shine mabudin fi hazal maidan, shi yake buɗe komai.
Kana salatu alaihi, salatin da zan yi wa manzala jadiratun bi haza inda Allah, wannan abu ne mai sauƙi wajen Allah ya miƙa min kiɗin in yi amfani da shi. Ko? Faman azala anha, duk wanda aka kawar da shi ga barin wannan samun ki, wani kada min jami'i salikina, an yanke shi, ba zai shiga gurin da ake buƙata ba, ba zai samu waɗansu abubuwa na guyubu ba, wasu abubuwa na daga ma'arifa, anwaru, asrarun ilahiya ba zai samu ba, an yanke shi. Allah kar ka yanke mu. Falaisa lahu fil qurbi min Allah nasibun, kusantakansa da Allah ma ba shi da rabo. In kada wa da an yanke shi kenan, an kore shi, ya fita daga cikin hadara, sara rajima ɗaridan. Allah kiyaye mu. Ƙaulu da shauti ya ne fada, wabtalana biha ya rab, Ubangiji ka buɗe mana hijabal iqbali, hijabin nan na fuskanta, duk gurin da muka fuskanta abu yayyu. Dalabal musallimin Allah ta'ala, mai salati ya nema a wajen Ubangiji hahuna an yabta Allahu lahu hijabal iqbali, Allah ya buɗa mana hijabi na abin da muka dosa, bi sababi salati ala rasulillahi, saboda sababin salatin da muka yi wa manzo Allah. Wa fatawa hijabil iqbali, shi kuma buɗe wannan hijabin nan na fuskanta, huwa qibalul abdi lillahi, shine bawa ya fuskanci Ubangiji, wadda abu sannan ya nace ya tsaya ala hidimati, cikin hidiman manzo Allah, a cikin hidiman Ubangiji, wa ibadatu da ibadansa, da'iman ya zamo ya dawama fi umumin lil umumi, cikin gamewa ga gamewa, ba wa fil khulusin lil mawadini, da zama cikin mazauni na ƙurbi, ka zauna wannan mahallin ƙurbi, wa mahallin istifai, ka zauna a mahallin Allah ya zaɓe ko bayi, kana daga cikin wanda ba kura. Wal garka ya zamo kayi nitso fi baharin jami'il jami'i, cikin kogin nan na gamewan duka, hususan lil hususi, wanda yake keɓancecce da keɓancecce ne ke gurin. Fahaza wannan huwa qibalul abdi alallahi. Da Allah wannan maratib din in baka san su ka san ma aikin kowane kujera. Manzala har gishirin miya yana roƙon Allah. Gishirin miya. Kai kuma watakila in ka ce Allah ka bani duka, ba ka ma san sunansu ba, balle ka san me aka fuskanta. Wanda ya sani, ayya, wanda ya san abin da ake nufi, to shine a gaba a cikin marifa. Wa maliki balullahi ala abdihi, shi fuskantar Allah wa bawa, allazi talabahu musalli, wanda shi mai salati ya roƙa, fa huwa qibali alayhi fadli, shine Ubangiji yanda ka fuskanci ijabul qibali, yanda Allah, yanda ka fuskanci Allah, Allah ya fuskanto ka da me? Bi fadli wa rahmati, da fadalan Allah da rahamansa, umuman ya ga mai fiddaraini duniya da lahira. Allah kama na haka. Wai ƙibali alaihi, da fuskantar da Allah zai maka, wasifahi da zaɓinka, wacce bayi da zaɓinka, wai da da inayaka, bi giraƙihi lahu, yanda za a saka fi baharil jam'il jam'i hususan, a sanya ka a cikin kogin jam'ul jam'i, kogin gamewa, hususan na keɓanta a cikin baharin. Fahaza wannan huwal iqbalu, shine iqbalun Allazi talabahu al-muslim min Allah, ma'ana ka roki Allah. Shin addu'a da Allah, kun san sirrin addu'a? Addu'a akwai na gamawa lafiya, haka ne? Akwai na neman arziki, haka ne? Akwai na neman abinci, haka ne? Akwai na neman sutura, haka ne? Akwai na neman lafiya, haka ne? Akwai na neman ilimi, haka ne? Akwai na neman tsoron Allah, haka ne? To wayannan babobin kowane akwai, kowane ana bashi haƙƙinsa ne. Yanzu a cikin neman arzikin da kake nema, in ka ce Allah Ubangiji ga halin da nake ciki yanzu, Allah Ubangiji ka turo min abin da zan ci, Allah ba ni da abin da zan ci, Allah ka yi min kaza, Allah ka yi min kaza. Gwargwadon ikibalin da ka yi wa Allah shine miftahin. Saboda ai an baka dama ka roƙa. To sai kuma Ubangiji shi kuma sai fuskance ka bi fadalin wa rahmatin. Fadalullahi abin da, rahmatullahi abin da aka kwantar ma a cikin ranka. To abin yadda yake tafiya kowanne sai ka san yadda yake. Wannan su ne malamanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ake yin kace-kace da kowane abu. Ka sani, in baka sani ba ilimi ne ya wuce ka. Shi arziki yadda Allah ya bayar, kowa akwai arzikinsa. Yanzu misali, wallahi masallala ga wayannan bayan Allah, Allah ya turo soje na ne, kuma ina da abin da zan ba su. Ya aka yi suka san in sun zo za su samu? An turo su ne. Amma da wa suka shawara? Amma kuma zan bayar ɗin insha Allah. To su kuma wajen wada su kuma sun san na waye, dakon giwa suka yi, su ma sun ɗauko ne da suka yi wasu. Haka abin yake. Ni dai Allah ya bani abin da zan bayar, yana hannuna ma a yanzu. Na san haka. Kuma wallahi ba wanda ya taɓa zuwa waje na haka da ya karɓi wani abu in ji ɗaras raina ya ɓaci. Wallahi ba yi ba. In ban da shi kawai ban da shi. Shikenan. Na san ba bani ba, ba zan bayar ba. Eh ba, kuma wani lokacin za su zo kuma sai ga ba nasu ba ne, ba zan ba su ba. To wannan arzikin ai shi Ubangiji ne yake raɗa ma, ya ce yana wajen wani, je ka karɓa. Haka ne, haka ne. To iqbali bil fadli war rahmati, wannan shine rahama ta inda zaka gane Annabi Muhammadu duk aikin da ake Annabi Muhammadu ne. Ai fadluhu wa rahmatuhu din Annabi Muhammadu ne. Wa Allah maka ma la takun ta'lamu wa kana fadlullahi alayka aziman wa rahmati wasi'at kulli shay'in. Shine annabi ne. To wannan ikibalin duk wani wanda zai zo to zai zo ne a iqbal fadli war rahmati. To in aka zo in aka bashi shi kuma sai ka kaman da gaske yana ganin shi ma nashi ne, sai wani ya zo sai ga an ce mara kuɗin ba shi kadai ba ne, za su raba da wani ne, sai ba wani kuma yana da buƙata, amma ya shiga su ya fita sai ya ji shi ma ya samu sauƙi kuma. Amma wallahi in ba bai isa kashe ba, wallahi sai ya samu wanda ake nufin ana nufin a bashin a hannunsa da sauka. To shi yasa sanin Allah yake da daɗi, yake da ma'ana. In baka san Allah a haka ba, to kullum ka dinga fassaran an cuce ka kenan. Eh, an akwai abokinka mai arziki amma ya ƙi taimakonka, kullum ka dinga fushi da shi, kuma ba a ce taimake kan ba ne.
Ba ce ba. Amma kai ka kunnu, kuma ba halin yayi abin da Allah bai ce kai ba, hali bai isa ba ne duk da barasa, sai an ce ranar shi ne naka, sai a ce gashi. In kuma ba kun dinga tsalle kenan. To gane Allah ta nan ne ake fahimtar Ubangiji, ka gane ga yadda Allah yake nufi. Ne Allah ka fahimta da mu. Wal hijabu allati talabla musalli min Allah fatawa, hijabin nan wanda mai salati yake neman a buɗe, hiya umurul lati ja'ala Allah, ita ce alamari wanda Ubangiji ya sanya ta ha'ilatun, an tsare bainal abdi wa bainar rabbi, an sa hijabi ne ha'ilan tsakanin bawa da Ubangiji, an shuhudi qurbihi, wajen ganin kusanci, wa minanihi da baiwansa, wasu da zaɓinsa, wasu ba'ihi da zaɓinsa, wani usuli fadalihi, fadalan ba zai zo wajensa ba, wa rahmati ilayhi, rahama ba za ta zo ba. To a hikiman addu'a kenan, in ka roƙi Allah, ka roƙi Allah, to ai arzikin da aka yi makan yana nan. Shine sai a ce to in ka roƙe, sai a ce to ya matso kusa. Arzikinka na wata ɗaya, in ka matsa da roƙon Allah, sai a jawo arzikin sai ya matso. In ka ga ka shiga takura, in ka sake addu'a, ka sake addu'a, sai ya matso na sati. In ka sake addu'a, ka sake addu'a, sai ya matso na kwana. In ka sake addu'a, ka sake addu'a, sai ya matso na awa. Sai ku dira, sai ku haɗu. In kuma ka ci kayi kayi ka gaji, sai a barka ya tsaya gurin, sai ka garu. Shi walillahi masul ala, kamar rabon Allah yadda yake a hadarar sayyid wujudi, yadda manzo Allah yake bayarwa. Duk wani mutum arzikin da za a yi maka an riga an rubuta, an gama, an wuce. Ɗaukowa a sana a baka shine saura, amma ba kullun ne za ka samu ba. Wani kuma kullun za a bashi, wani duk awa za a bashi arzikin, wani duk, wani kuma sai wata, wani kuma in an baka yanzu sai shekara a sake baka. Sai zama kamar ajo, kamar ana tarawa ne. In aka ba wannan sai tafi, sai a dawo kuma a sake ɗaukan waɗansu a ba wani. Haka rabon Allah yake. Amma a hadaran manzala sallallahu alaihi wasallam, ina ka tashi ka rabon, akwai fadalullahi. Shi na fadalan Allah ba irin wanda kake zato ba ne. Shi wanda aka rubuta maka yana nan, ba a canza ba, ba za kuma a rage ba. Arzikin yana neman ka fili da ajalinka da ke neman ka. Ko ranar da za ka bar duniya ne, sai kun haɗu ka karɓa, sai ka mutu ka bar masu gado. Eh, kamar misali, akwai wanda ya rasu kwanan nan, Allah ya masa rahama, Aminu something, wani ɗan fim. Shi kaga arzikin yana tafe. Allah ya saya mar gida a ɓoye, bai san ta inda aka saya ba. Gidaje aka saya mar guda biyu, amma sai da ya mutu tukuna, sai iya a gidan gado yake. Sai da ya rasu tukuna sai ga takardu, wannan an saya mar gidaje guda biyu, arzikinsa ne, amma sai da ya bar duniya tukuna ya shiga hannu. To irin wayannan suna nan da yawa. Wani sai ya faɗi tukuna sai ga a ashe mutuwarsa ba ka son ya mutu, amma sai ya mutu kuma arzikin ya a jawo maka arzikin. Duk irin wannan daga Allah ne, kuma ana sani Allah haka ya tsara. Allah ya fahimtar da mu kawai.
Wani wusuli fadali wa rahmati ilayhi fa iza zalat tilka hijabu, ka gani idan aka karo da wannan hijabin, jazabar rabbu abdahu, sai bawa Allah sai ya fasgi bawa ilaihi zuwa gare shi bima sha daidai so bi jawazibin rahmati, jazaba irin na rahma wa fadali da fadalansa umuman, wa jazaba istifai sai ja wa jawazibu istifai da jan Allah na za wati ba'i wa inati hususan, sai ayi maka ayi maka ayi maka. Idan ka zo kana karanta waɗansu asararai kamar istighfari, kamar salati wa manzo Allah, kamar wasu abubuwa, su gabaki ɗaya ba sa cikin tsarin arzikin da aka lissafa za maka. To wayannan yawansu su kuma koginsu daban ne, min fadlillahi ne. In za ka samu biliyan biliyan 100 shine arzikinka a rubuce, to za ka iya samu tiriliyon 100, shi kuma min fadlillahi ne. Kai ne za ka tsokano a yi maka, amma ba a cikin arzikinka na wancan ba. Kai ne kuma dama za a baka. Shine ɓangaren hadisin man adali waliyan faqad azantu bil harbi wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayhi mimma aftaratu wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil khairi hatta uhibbahu. Wannan ɓangaren kai ne da ka tsokano sai ka ci ka zo kana son ka karɓi dariƙa, aikinka na farilla da aka saka kana kai. To wannan na neman ɗariƙan shi yasa arzikin da ake baka ba ya fi ƙarfin lissafi, ya fi ƙarfin duk inda kake zato. Saboda kai ne kake za ka yi me ake fada, ma'aikaci ne an ɗauke shi aiki, ana biyan shi salari a duk wata yana da miliyan 1 misali, sai ka zamo ka tafi aikin daji. Wannan ganin damanka ne, part time ne, overtime ne. To tunda overtime ne na aikin, to ana baka abin da ya ninka wannan don lokacinka ne. Lokacinka ne. To haka lokacin zikiri da istighfar da salatin manzala, abin da ake samu a ciki ba a samun sa a ciki a wancan lokacin, ba iri dai ba ne. Allah taimake mu. Ƙaulu ko bashana, bari bashana, bari bashi. Wata ƙabbal mini bi barakatul habibi, kaga ka karɓa addu'a na dan albarkan masoyinka, annabin kenan, ka wanda suka san annabi kenan. Bi barakatul habibi, ka karɓa soye, ka karɓi addu'a na dan albarkan masoyinka, wa habibi ibadakal mu'minina, kuma masoyin bayinka mu'minai. Ma ana uwaddihi min al-awradi, duk abin da zan baka na daga wuri dai da zikirai da kaza da kaza. Allah ka taimake mu. Wannan shine adabu cikin neman sanin hadara. Ya za ka yi ka kutsa cikin abin da baka sani ba. Duk mutum da yake an ce biri wasa ke ko a hannun bahaushe ko ya koma hannun ba ma guje su kuka. Duk abin da za ka yi baka san abin da aka sani ba ne, shi yasa. To kuma rashin saninka sai jahilci ya sa kuma ka fara kana suka. Allah ya kiyaye, Allah taimake mu dan Annabi Muhammadu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار اللازم. صلاة تملأ الأزل ولا أبد الزمن ومكانا مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب الفاتحة.